Shagalalliyar Uwa
Kashi na 12.
Satinsu 4 a Lagos, Salima ta fara rashin lafiya. Ko da suka je asibiti awon farko, likitoci suka ba su tabbacin ciki ne da ita. Hankalin Salima ya tashi a farko, amma da ta tuno cewa mijinta na son ta kuma cikin nasa ne, na aure ne kuma, sai ta kwantar da hankalinta. Jabir yana son cikinsa sosai, shi ya sa ya ninka kulawar da yake yi mata har suka dawo Kano, wanda shi ma jirgi suka biyo. Ko da Salima ta koma gida, haka ta yi ta ƙoƙarin kamewa, tana daurewa kar a fahimci halin da take ciki. A makaranta Jabir ke samun damar ɗaukar ta su fita, ya biya lectures ɗin da suke yi da kuɗinsa da kuma kuɗin attendance. Sai sun wuni gidansa sannan ya kawo ta gida. Iyayen Salima ba su farga da cikin ba sai da cikinta ya kai wata 4, daidai lokacin da Jabir yake a ƙasar America. Ya je taya mijin yayarshi murnar buɗe kamfanin takalma a can, sabida yayar tashi ba za ta samu damar zuwa ba saboda ta yi ɓari. Ai kuwa a nan ne Inna Habiba ta samu abin magana a kai tana sakin habaici. Malam kuwa turke Salima ya yi don ya ji wanda ya yi mata cikin, duk da zuciyarshi ta fi zargin Jabir, amma yana so ya ji daga bakinta. "Wannan cikin Salima na waye?" cewar Malam rai a ɓace yana kallonta. Kanta a ƙasa ta ce, "Jabir. Amma wallahi ba zina muka yi ba," ta faɗi cikin kuka. Daga haka ta kwashe komai da ya faru ta faɗa mishi lokacin zuwansu Lagos. Shiru Malam yayi yana jinjina lamarin, tabbas ya gamsu zamani ya yi nisan da bai san ya yi ba. Duban ta yayi murya na rawa ya ce, "In kuma ya musa cewa ya aure ki kuma fa, Salima?" Da sauri ta ɗago kanta tana girgizawa ta ce cikin kuka, "Ba zai ce ba Baba, sabida yana so na da abin da ke cikina," ta faɗi tana ci gaba da kuka. "Kira min shi ki ce ina neman sa," cewar Malam. "Ya yi tafiya, ba na samun sa a waya, amma na san gidan yayar shi, uwarsu ɗaya ubansu ɗaya, a nan Nasarawa GRA," ta faɗi hawaye na ci gaba da bin idanunta. Malam bai yi wa matansa bayanin komai ba, yana so ya je gidan yayar tashi ta haɗa shi da iyayensu don a san abin yi. Wasa-wasa sai da suka shafe fin kwana 5 ba sa samun damar ganinta, sai dai su dawo. Ga maganar ciki, har Inna Habiba ta fallasa ta a unguwa, Salima ta yi cikin shege. Kwana na shida haka Malam ya sake tasa Salima a gaba suka koma gidan. Sun isa gidan yayar tashi da la'asar, amma ba su samu damar ganawa da ita ba sai ƙarfe 9 na dare. Faɗin irin wulaƙancin da suka gani a gurin masu gadi ba zai faɗi ba. Bayan sun je gare ta ne ta amshe su a wulaƙance, duk da ta gane Salimar hakan bai hana ta wulaƙanta su ba. "Baiwar Allah," cewar Malam. Hajiya ta bashi amsa ranta a ɓace. "To Hajiya, mu ba mun zo neman taimako a gurinki ba ne. Wannan ‘yata ce kuma ƙaninki Jabiru ya aure ta, sun yi auren sirri, yanzu ga shi har da ciki wata 4, shi ne na zo don na san abin yi," cewar Malam a tausashe. Dariya yayar tashi ta yi, sannan ta ce cikin izza, "Kun yi hauka tabbas da kuka kwaso tsumman rayuwarku kuka zo gare ni da wannan tatsuniyar. Jabir ai ko mata sun ƙare ba abin da zai yi da ‘yarka, ko da can ita ce ta nace masa, to ku ji da kyau, in kai ‘yarka ta fi ƙarfinka za ta iya aure ba da izininka ba, to mu namu mun isa da shi, ba zai taɓa aure ba da izininmu ba. To tun kan dare ya yi muku, ku nemi uban cikin ‘yarka, ba dai ƙanina ba. Ki dai kira shi ki ji daga gare shi, don kar ki zo kuma ki ji kunya daga baya," cewar Salima tana kuka. "Abin da Jabir zai iya na sani, ba sai na kira shi ba, ku tashi ku fice min da gani," cewar yayar tashi a fusace. Miƙewa Malam yayi ya fara yin gaba, Salima ma miƙewa ta yi, ta kalli yayar ta ce, "Ko ba daɗe ko ba jima sai kun yi da na sani a lokacin da ba zai amfane ku ba." Tana kaiwa nan ta fice tana kuka.
Haka suka dawo gida, Malam ya tara matansa duka yi musu bayanin halin da ake ciki, inda take Inna Habiba ta goyi bayan yayar su Jabir ɗin kan cewa Salima ƙarya take. Ita dai mahaifiyar tata bata iya magana ba saboda zuciyarta cike take da baƙin cikin abin da 'yar tata ta yi, amma tunda ba shaidu aikin banza ne. Tun daga wannan lokacin Salima da iyayenta suka shiga cikin tsangwama a unguwa. Malam bai iya gudanar da ayyukansa kamar yadda ya saba. Hakan ya sa ya sallami almajiransa, kowa ya koma garinsu. Sannan a hankali mahaifiyar tata ta fara rashin lafiya, inda ciwon bai je ko'ina ba ta kwanta ta mutu. Bayan ta albarkaci Salimar. Rayuwa ta yi wa Salima ɗaci na rashin mamar tata, haka ta yi ta wahala ita kaɗai ba mai tausaya mata. Ga Malam yanzu ko magana baya so ta yi masa, amma kullum yana aiko mata da rubutun masu ciki. Cikin Salima na da wata 7 kuwa shi ma Malam ya kwanta ya mutu. Ya rage sai Salima da ƙannenta da kishiyar mamar tata da yayyensu maza. Tsabar masifa haka kullum suke taruwa su zane ta kan cewar su ita ta kashe Malam da baƙin ciki. Cikin nata na da wata 8 ta yanke shawarar barin garin Kano gaba ɗaya sabida ko waje ba ta iya fitowa. Cikin salama sai yara sun bi ta sun yi mata ihu, ba ta da ikon fitowa, ga shi kuma kullum cikin jiran Jabir take, amma babu alamunsa. Hakan ya sa ta yi aniyar guduwa ko ta samu salama a gaba, don tun suna level 2 aka aurar da ƙannenta uku mata, sabida su ba su da ra'ayin karatu mai zurfi, sai ƙannenta guda biyu maza. Ai ko cikin dare ta fice bayan ta sallami ƙannen nata. Sokoto ta yanke shawarar zuwa. Ba ɓata lokaci ta samu mota ta hau ta kai ta a can ɗin, inda ta samu uwar ɗaki a Silame Local Government Area, Hajiya Rabi. Mace ce mai mutunci da tausayi da kamun kai. Suna sana'ar abinci ita da Salima. Salima na wanke-wanke sabida cikinta ba zai bar ta ta yi aikin dafa abinci ba. Matar na ba ta abinci da 'yan kuɗin kashewa. Jin Salima ba ta da kowa a nan ɗin ne ya sa Hajiya ke tafiya da ita ƙauyensu su kwana a gidanta, in gari ya waye su dawo gun sana'arsu. Matar 'yar asalin garin Gande ce, zuwa take cikin garin na Silame sana'a, in dare ya yi su koma garin nasu su kwana. Bayan wata guda da zuwan Salima, wani dare da misalin ƙarfe 11 sun kammala komai suna jiran mai motar Hajiya Rabi mai abincin da ya saba kai su gida duk dare yana zuwa ne. Ai kuwa a nan take naƙuda ta kama Salima. Haka suka koma cikin rumfar da taimakon Hajiya Allah ya sauke ta lafiya. Ta sami 'yarta kyakkyawa mai kama da ita, amma ta fi kama da mahaifinta Jabir. Hajiya ce ta yanke cibi sannan ta taimaka wa Salima suka shiga mota. Direba ɗin ya ƙaraso da su. Ta naɗe jaririnta a ɗankwali. Sun yi nisa a tafiyar ne da misalin ƙarfe 12:30 na dare. Faɗa ya kaure tsakanin 'yan ta'adda da sojoji. A cikin jeji kuwa direba ya yanke, sai dai suna cikin tafiya ajali ya riske shi, shi da Hajiya Rabi, inda aka yi ta gudun musayar wuta harsashi ya iso a gare su, a nan take suka faɗi suka mutu don ba su da nisa da inda abin ya faru. Rashin sani da ƙarar kwana ya sa bai juya da su ba, ya shigo da su a cikin. Ga motar ta ƙi tsayawa, a gigice Salima ta rungumo 'yarta ta buɗe murfin motar suka faɗo ƙasa, sabida motar dama a hankali take tafiya, tana faɗowa a gigice take ta miƙe ta bi hanyar da suka biyo da gudu rungume da zani, ba tare da ta san ta jefar da jaririyar a ƙasa ba, ta fice da mahaukacin gudu. Ko da ta zo titi yanke jiki ta yi, ta faɗi a ƙasa sumammiya, saboda ba ta yi ko awa ɗaya da haihuwa ba, ba ta da wani ƙarfi a jikinta. Ba ta farka ba sai bayan kwana 3 a asibiti a cikin garin Sokoto. 'Yarta ta fara nema, aka shaida mata ba a ganta ba, don ita ɗaya ta zo ba tare da wata 'ya ba.
Ɗarsawa ta yi a ranta an sace mata ne lokacin da ta suma. Ta yi kuka kuma ta ji ɗacin rashin 'yarta, amma da ta tuno abin da aka yi mata sai ta ji ta daina jin haushin komai. Tana gama samun sauƙi ta baro asibitin zuwa Abuja. A nan ne ta ci gaba da sana'arta da ta baro a Sokoto tana yi, wato saida abinci. Ta kwashe shekaru 6 tana yi ne ta je kotu alƙali ya sake ta ya raba auren bayan ta masa bayanin komai da ya faru. To bayan sakin ne nata ta haɗu da mijinta Alhaji Usman, inda ta yi masa ƙaryar bata taɓa aure ba.